Kowa ya zo nan, ina da magana.
Kai, da Allah ku zauna. Kun ji mai gida ya yi magana, za ku wani yunkura. Sai Firasdo ya ba da umarni za a wani motsa. Da Allah gafara ce.
Yaya ina magana za ku koma ku zauna? Na ce ku taso.
Allah ya kiyaye. Da kenan.
Kaga, bara ne maka bayani, in ji Turawa, in a nutshell, a taƙaice. Kai tsohon sarkin gida ne, ga sabon sarkin gida nan. Kai mai barabus sunanka saboda mun doka maka ritaya.
Wa ya gaya maka ni na yi murabus? Kai kai min murabus ɗin ko a'a su masu gidan ne suka ce sun min murabus? Gaya mun in ji.
Ba mu muka zaɓe ka ba, baka da adalci, mun sauke ka.
Mun fita da kai.
Ɗauko min shi. Ya na ce ka ɗauko min shi, ka tsaya kana ta kumburi.
Wa? Kai ka sani, kibar sanyi ce ta jaru. Kana tohowa na tatsile wancan, kuma tashin wancan zan ka zama makawo. Zo mana.
Ba wani sauran mai bada umarni yanzu a gidan nan sai Presdo mai dunkulen sira da rufaida. Shi kaɗai yake faɗa mu ji yanzu.
Ka ji dai magana daga bakin yaro.
Kai ana firazo firazo saboda kana raba masu dunkulen sira ko? To idan kai ka isa mara kunya ne, ka kuma sawa a ɗauko ni yau ka ga abin da zan maka.
Haka ne, a yanzu haka halin da ake ciki jiran umarninsa muke, faɗa ta sani kuma in cika. Yana cewa in ɗauko ka, na rantsi da Allah sai ka ci kasuwar sama, sannan in kawo ka ka ci ta ƙasa, ko ƙarya ne?
Wai da ni kake ne ko kuma da iska?
To, in ma da iskan ne magana, kai ka san da kai nake dan kai iska ne.
Haka ce, shugaba, ya kamata a shiga jikin tsohon nan fa.
Dadi.
Mai gida.
Ku ɗauko mun mutum.
Ina ba sai kowa ya je ba, ku bar shi kawai, kan wanda ya bi shi. A ci a sawan yar. Min shi na ce, ɗage min takalmi na wawa.
Waya! Waya!
Yawwa, sama da
Tsugunna.
Ba zan tsugunna ba. Ka sa an kawo ni. Idan ka isa ka kashe ni.
Rufe ma baki kai ya tona mana asiri mutanen su.
Yi ƙasa. Su kai cika shi, cika mai baki.
Kace ihu.
Yi mana shiru. Yi mana shiru.
Hadda fitsari yayi fa.
Yayi fitsari fa.
Ya ji matsa.
Ka ce ba ka ji, shi kana ji.